له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Lahadi. Yau 16 ne ko 17? Na 16 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2025. Muna cikin bayani game da darussa a cikin rayuwar iyayen muminai, ko muna kan Ummuna Aisha ne radiyallahu anha ko? Mun ɗauki darussa guda nawa a rayuwarta? Guda shida. Jiya an ambato mun su kafin mu tashi? Eh? To, tunda an ambato ba sai an abin nan ba. A ɗan yi brushing, a summarizing kenan. A ɗan yi summary ko? Shine previous knowledge. To shi kenan. Akwai huɗubar da muka yi ranar Juma'a dangane da matsayin addu'a a watan Ramadan. Bayan mun gama huɗuban, akwai addu'an da muka karanta a cikin huɗuban, addu'an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Mutane sun ta yawaita tambaya da kuma mata da suka yi ta aikowa. Jiya mun yi printing ɗinta mun raba a wurin tafsiri, amma ina ga ya ƙare bai iso gare ku ba nan, ko mun manta ban fitar da wani ba. Sai dai insha Allahu kun za mu zo sati mai zuwa, sai a tuna mun kafin lokacin zuwan, sai a zo muku kuma da shi insha Allah. Allah ya datar da mu. To, ta ce a ɗan yi brushing. Mun faɗi darajarta ta farko da muka faɗa a baya shine Allah subhanahu wa ta'ala shi ya zaɓe ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Allah ya rinka nuna mishi ita a cikin mafarki har dai Allah ya tabbatar da aurensu. Sannan kuma na biyu shine Allah ya tabbatar da cewa ita matarsa ce a gidan aljanna. Na uku shine sallaman da mala'ika Jibril yake yi mata. Na huɗu shine Allah yakan saukar da wahayi a gidanta kuma amma cikin mayafi da Annabi sallallahu alaihi yana tare da ita. Sai na biyar shine son da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mata. Na shida shine wajibi ne duk wani musulmi ya so ta, saboda ya faɗa ma Nana Fatima ko ya ce ba za ki so wanda ni nake so ba? Ta ce ƙwarai zan so duk wanda kake so ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya nuna Nana Aisha ya ce to ki so wannan. Ina ga shine muka tsaya a kansa ko? Na. To na bakwai yana da alaƙa da na shidan ne, shine sanna na Aisha radiyallahu anha soyayya ce ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai san ta bai sa annabin Allah. Dalili ko shine hadisin da muka karanta wanda na Fatima ɗin ta tambaye shi sai ce mata to ki so wannan. Kaga ashe son abin, in kana sa abin da yake so kana son shi. Ku mata ku za ku fi kowa fahimtar wannan karatun. Ba na tsammani akwai macen da a gabanta za ka yi ta musguna ma ɗanta sannan ita ta soka. Ko akwai wannan? Kawai an je gidan biki ki ji wata tana ta fyaɗe miki yaro. Ina ga duk kawaici dai ƙarshe sai ka ji an ce kai je ki ɗauke min yaro na, in ma ba za ta iya magana ba kenan. In wata ce kuma kila tun daga uwarɗaka za ta karanto hadisin Katsinawa. To ma'ana dai shine duk wanda ke son ka zai so abin da kake so, kuma wanda ke ƙinka shi ma zai ƙi abin da kai kake so. To san Nana Aisha radiyallahu anha da wancan hadisi yana tabbatar da cewa soyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai na takwas shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin matansa ba wanda ya aura tana budurwa sai Nana Aisha. Babu wanda ya aura tana budurwa sai Nana Aisha. Sauran dukkaninsu bai aure su a matsayin wanda suke budurwa ba. Daga cikin dalilan da ya rinka tabbatar da wannan shine nauyin shugabanci da yake kan shi. Nauyin shugabanci da yake kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji na Ummuna Salama ko?
Ita ya aure ta ne ma saboda halin da ta shiga ciki. Kun tuna? Wasu kuma Annabi sallallahu alaihi ya aure su ne don maslaha na addini, kamar gida Abu Sufyan. Sahabbai da kansu suka zo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda muke ganin Abu Sufyan a matsayin sarki kuma yana cikin waɗanda suke da ƙarfi a garin Makka, muna ga duk cikin masu ƙiyayya da kai, shi inda za a samu wata alaƙa mai kyau da shi, to muna ga musulunci zai samu sauƙi da sausauci, saboda zai zamto kamar security ne ga sahabbai masu rauni da ake kashewa, ake walakanta su, ake azabtar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, to me kuke nufi? Suka ce muna ga ka auri diyarsa Zainab, idan kai aure a gidan shi kuma ai rikici ya ƙare, yanzu ba zai yiwu kana sirikinsa ya zo yana faɗa da kai yana cutar maka da sahabbai ba, sannan su sauran sarakunan kuma zai zamto ba zai yi wasu taɓa ka ba saboda ƙarfin shi a cikinsu. Kun fahimci wannan? To galibi akwai maslaha ta al'umma da ta addini, su ne suka rinka sanya haka. Amma dai falala ce da Allah subhanahu wata'ala ya ba Nana Aisha radiyallahu anha, kamar yadda ita da kanta takan rinka faɗa hatta alfahari da haka ɗin. Da an samu daga gare ta, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari, inda a ce za ka zo kana kiwo sai ka sauka cikin wani kwari. Kun gane kwari ko? Kamar wurin da ke da shukoki haka, wurin da ruwa ke ɗan kwanciya tsiro ya fito. Ta ce to sai ka zo ka tadda ga bishiyoyi nan a wurin masu kyan gani. Dukkan waɗannan bishiyoyi wani ya sa dabbobi sun ci cinye ganyayyakinsu, sun zama kamar kirare-kirare. To sai kuma ga wata bishiyan wanda babu wanda ya sa dabbobinsa suka ci ganyenta. Wanne daga ciki kai za ka sa dabbobinka? Saboda Annabi sallallahu alaihi ya yi kiwon dabbobi. Babu wani annabi, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa babu wani annabi da Allah ya aiko shi face sai da ya kiwon dabbobi. Duk annabin da ka ji labarinsa to ya kiwon dabbobi a tarihinsa. To shine Annabi sallallahu alaihi ya ce mata, ai zan ke ma kin san cewan wanda ba a kiwo ba nan zan sa dan nima dabbobi na su samu ciyawa mai kyau ko ganye mai kyau da za su ci. Sai ta ce mhm, to me kenan? Ma'ana duk sauran matan zaurawa ka aure su, ni kaɗai ce budurwa ko? To wannan shine babin da malamai sukan kawo, musamman Imam Bukhari ya kawo hadisai akan falalan auren mace da take bata taɓa aure ba. Amma kuma a musulunci babu damuwa akan wannan saboda dalilai biyu. Na farko, ai duk wanda za ta zama bazawara sai da ta zama budurwa tukuna, saboda haka ba wani abun gori ba ne. Kun fahimci magana? Duk wanda za ta zama bazawara asalinta menene? Budurwa ce ita. To kaga duk abin da wata za ta yi ma wannan gori da shi, already dama ita ta ma riga ta taka wannan matakin. Mun ji na ɗaya ko? To sannan kuma na biyu, shari'a musulunci ba wai yana aibanta cewan a aure wanda ta taɓa yin aure ba ne. A'a, akwai babi na musamman da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Bukhari yake kawowa na falalan mutum ya auri wanda ta taɓa yin aure. Jabir ɗan Abdullahi sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinsa ya rasu, ya yi mutuwar shahada, shi Abdullahi ɗin. To da ya rasu kuma ya bar masa ‘ya'ya ƙanninsa, ƙannin shi Jabir ɗin, kusan su 13 ko su 14, kuma kusan dukkansu mata ne waɗanda aka bar mishi ƙanninsa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi wata rana da turare irin na waɗanda ango yake sawa. Da a lokacinsa akwai turaren nan an ji ƙanshin shi a jikin mutum, an san cewa wannan in ba wanda ya yi aure ba kowa zai iya kashe kuɗi ya sa irin wannan turaren ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mishi, ka yi aure ne ya kai a Jabir? Sai ya ce eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi aure ne. Sai ya ce mishi, a budurwa ka aura ko bazawara? Sai Jabir da Abdullahi ya ce a'a, bazawara ce na aura ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ma da ka aure budurwa ta yi maka wasa, kai mata wasa. Yanzu su kuma yan mata yanzu wani ma sai ta haukata ka kafin kai hankali in ba kai sa'a ba. Kun fahimci magana? Kila la'alla su irin wasan su na lokacin da ake da hankali. Yanzu wanda za ta zo ka yi aure ka zo ka tadda mace ta ɗauko tibin gidanka da rediyo da freezer duka. Akwai wanda ta ɗauko har da rediyon gida, kawai a tsakar gida ya zo ya ga an shanya rediyo a rana.
Ya ce me ya faru? Ta ce a sun yi ƙura na wanke ma. A ina? Ga ina abokiti duk ta tsoma da soso da sabulu ta wanke abin nan. To kaga irin wannan wasan in ba sa ba sai ya ƙare da damba da kokawa idan ba mutum mai ƙarfin imani ba ne. Kun fahimci maganan ko? Ko kuma kana dawa gida mai sauƙi din ka auri budurwa mai wannan ma sanannen abu ne galibi wanda ya auri mace tana budurwa in ba ni iko Allah ba. Za ka yi da a gajiye a wahale kana shigowa ka ji gidan ba ƙanshi ba hayaki. Me ya faru? Wallahi bacci ya ɗauke ni ban girki ba, dama jira nake in ka dawo sai a sayo indomi a dafa ma. Kuma kila minti 5 kaɗai kake da shi za ka sake fita ana jiran ka. Zai wahala wadda take ta taɓa yin aure ka samu irin waɗannan damuwoyin mai yawa a tare da ita. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ma da budurwa ka aura kai mata wasa ta maka wasa. Wata ruwayan ya ce wadda take da mahaifa wanda yake wankake bai taɓa ɗaukar komai ba. To shine sai yake faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin da yasa ya auri wadda take ba budurwa ba. Sai ya ce ai ka san mahaifina Abdullahi ya rasu ya bar min yara da yawa, ya bar min yara da yawa. To idan na je na kuskure yanzu kuma na auro budurwa, to ai yaran sun zama 15 kenan. Me yake nufi? Duk wanda zai auri ƙaramar yarinya yana da manyan 'ya'ya, ƙarshe za ka ga ba uwar ke kishi ba, 'ya'yan ke kishi da ita. Haka ne ko ba haka ba ne? Gaskiya ne wannan maganan? To shine abin da Jabir ya kalla radiyallahu anhuma. Shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ka dace, abin da kai daidai ne. To kaga sai wannan ke nuna cewa ashe shi aure dai kawai maslaha ne, maslaha ne na wanda zai auren, maslaha ne na wanda za a aure ta. To da haka dai mun samu wannan shine darasi na nawa kenan? Na 8 kenan. Kowa yana da nashi falalan ko da darajansa. Allah ya datar da mu. Sai na 9 shine na Aisha radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya mata shaidan matsayin da take da shi, darajanta da matsayinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ne shaida cewa tana da matsayi mai yawan gaske da daraja a wurin Allah. Wannan kuma ya samu ne a hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Abu Musa al-Ash'ari Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce maza da yawa sun samu kamala, kamula minar rijali kathir, maza da yawa sun samu kamala, amma daga cikin mata babu wanda suka samu kamala sai Maryamu bintu Imran, mahaifiyan Annabi Isa. Sai wace? Maryamu bintu Imran, ita ce mahaifiyar Annabi Isa. Sannan sai Asiya imra'atu Fir'aun, matar Fir'auna, wanda ta roki Allah ya gina mata gida aljanna. Kun san, kun tuna ko? A ƙarshen suratul Tahrim ne ko suratul Talaq? Suratul Tahrim ko? Yawwa, sai Asiya. To kun ji waɗannan masu daraja. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce amma falala da daraja da matsayin Nana Aisha kamar matsayin atharid ne, atharid akan sauran abinci. Atharid, a yanzu nan tambaye ku wani abinci ne mafi daraja a wurinmu? Ku faɗa min mana hajiyoyi. Ha? Ban ji ba? Shinkafa ko? Eh, amma yawa kusan to a shinkafan ma ba kowace ba, ai akwai da take da tsinta kan ba gobe. Ko? Yawwa, basmati, Allah ya miki albarka. Kamar a ce shinkafan basmatin an haɗa ta da sauran shinkafan. Ko? Ita na ga loka 7 ɗinta yanzu ma 40,000 ne. Kusan rabin buhun wancan mai 32. To sai ce matsayin na na Aisha radiyallahu anha kamar matsayin abinci ne mafi daraja a wurin mutane. Zai iya yiwa wasu ba shi ne mafi daraja a wurinsu ba, mu da yanzu mun yi lissafi da namu fahimtar ne ko? To ya ce kamar matsayinta kenan an haɗa da sauran. Ai ma'ana babu matan da suka kai ta. Na gaya muku Ibn Kathir Allah ya masa rahama ya faɗa yana cewa ba a taɓa ganin mace da ta kai na Aisha ilimi ba a tarihin duniya, a kowace al'umma. A kowace al'umma in dai an samu athar na cewa an yi wata mace mai ilimi, to ba samu wanda aka ta kai na Aisha ba. Allah ya ƙara mata yadda. Zaɓi ne na Allah ko? A wata ruwayan kuma na Anas bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi Falalan na Aisha kaman falalan shi tharid ɗin ne akan sauran abincin. A wancan ruwan sai ɗauka tharid ɗin kaman wani abu ne da ake ɗaura shi a saman abinci, amma ya fi asalin abincin daraja. Shi ma abinci ne, amma ya fi wanda aka ɗaura shi akan shi daraja. Shi kuma kaman me za mu ce? Yawwa, wannan kayan san ittafaqal ulama, malamai sun yi muttafaqun alaihi ko? Kaman nama misali. Kaga an zo duk in aka sa abincin aka sa nama, ko ba za a ci naman ba, abincin na ƙara kyan gani. Haka ne? To idan mun ɗauki wancan hadisin na farko na Abu Musa al-Ash'ari, yana nufin kaman shi karan kansa abincin wanda ya fi daraja shine muka ce kaman basmati misali, an haɗa da sauran shinkafa. In mun ɗauki hadisin Anas bin Malik, sai nuna kaman nama in aka ɗaura shi akan sauran abinci. Allah ya datar da mu. To wannan menene darasin da za mu ɗauka a ciki? Darasin shine a duk yanda mace za ta yi ƙoƙari ta kanannaɗa zuciyar mijinta, abin yi ne. Kun fahimci maganan? Saboda na Aisha, duk waɗannan falaloli da darajoji da Annabi sallallahu alaihi ke faɗa, duk in ka duba za ka ga yanda dai take kusantan shi ne. Wato ba ta barin tazara ko na minti ɗaya tsakaninta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tazara ko na minti ɗaya. Manzo sallallahu alaihi wasallama, akwai hadisai da yawa, zan kawo muku guda biyu. Na farko, akwai sanda ya tashi zai sallan dare. Nana Aisha sai ta riƙe kafan shi. Ta riƙe kafansa, ta riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce da ita, "Ya Aisha, dharini ata'abbadu li rabbi. Ƙyale ni in bauta ma Ubangiji na. Ma'ana kake shagaltar da ni har kasala ya kama ni." To sai take ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, "Ina maka rantsuwa da Allah, ba wai hana ka ibada nake sanyi ba. Sai dai ni ina son in ganni kusa da kai, kuma ina son duk abin da zai faranta maka rai." To shi kuma ɗan adam, in dai za a faranta mishi rai, wani abun ko haramun ne sai kaga kawai ya shiga an yi da shi. Kun kula da haka? Eh, sai ka ta ce, "To wallahi ni dai ba da san raina na je aka yi wannan rawan da ni ba, amma kaga auren wance tana nan, wance ma da ta haihu tun ƙarfe 7 da ita aka fara kwaramniyan suna, shi yasa na ga wai kadai a ga kai ma ka zama ba dai baka rama ma mutum biki ba." To rama biki sai a ya saban Allah? Ba za a ya saban Allah ba. Kun fahimci magana? To galibi wannan kusancin yana sa wannan. Sannan na biyu, take cewa akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana sallah a gidanta har sai da kafan shi ya kumbura, kafan Annabi sallallahu alaihi ya kumbura suntum, yana tsaye yana sallah. Malamai da suka yi lissafin awan da yana sallah, kusan awa 9 ne tun bayan sallan isha'i da ya fara sallah, sai da Bilal bin Rabah ya shigo gab da asuba yana fana abin cewa alfijir ya kusa fitowa. Kun fahimci wannan? To shine na Aisha take cewa ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah har sai da kafafuwansa suka kukumbura sosai. Sai take ce da shi, "Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe ba kai ne Allah ya saukar maka da inna fatahna laka fathan mubina ba? Allah ya maka buɗi buɗi mabayyani, har Allah yake cewa liyaghfirallahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka mene siratan mustaqima. Allah ce na kai in ma kana jin ka taɓa yin laifi, na yafe maka, in ji Allah." Dan dai ya natsar ma Annabi sallallahu alaihi da hankali. Sannan Allah ta'ala ya ƙara ce mishi, gaba ma idan kana so ka yi laifi da gangan, mun baka certificate, kai duk laifin da kake so, an yafa laifin. Shine wa ma ta'akhkhara. Kaga wasu sun kaɗa kai, wato da wata ina ga yanzu za ta shiga gida kawai ta sha ruwan sanyi abinta. Yanda ake azumin nan cikin zafin rana, Allah ya ce ya yafe ko an yi laifi. Ai kila wata ma da garari za ta ɗauko naman kaza tana ci ta sa a status. To mu dai mun haye, 'yan tudun mun tsira ne. Duk wanda ma ji zafi kan shi, mata sun iya irin wannan karin magana. An fahimci magana? To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai take cewa da shi, ba kai ne Allah ya saukar mu waɗannan ayoyin da yake nuna ya yafe maka kuma kai ɗan aljanna ba ne? Ya ce ni ne. Sai ta ce, to dan Allah ka rage wahal da kanka mana, ka sausauta ma kanka ka huta. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, to dan Allah ya yafe min din, yanzu ke kina ga ba kuma ni zan zama bawa mai godiya ba? Wai gode ma Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yake shine har kafafuwa suke kumbura irin wannan. Muhalli shahid din shine Abin da Nana Aisha har ta nuna damuwanta da alhini tare da shi. Idan mutum yana cikin damuwa, ko baka iya cire masa damuwan ba, in dai ya fahimci ka nuna kai ma ka damu da damuwar da yake ciki, za ka ga akwai ƙauna a tsakaninku da wannan mutumin. Da haka wannan shine darasi na tara ko? Sai na nawa? Sai na 10. Daga cikin matsayinta shine Allah ta'ala ya zaɓe ta cikin kamar yadda ya zaɓi sauran iyayen muminai, ya zaɓe ta a matsayin ɗaya ga iyayen muminai. Duk wani mumini da zai zo duniya, in dai mumini ne, to Nana Aisha mahaifiya ce a gare shi, tana matsayin uwa ce a gare shi. Wannan kuma ya samu ne a cikin Suratul Ahzab aya ta 6 da Allah ta'ala ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Muminai, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fi cancanta a gare su fiye da rayukansu. Ma'ana da za a ce ga ransu ga annabin Allah su zaɓi ɗaya, to duk mumini na gaske zai zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a kun fahimta? To sannan sai Allah ya ce iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa iyaye ne, iyaye ne ga asalin muminai, iyaye ne ga muminai. To menene darasi a wannan gaba? Darasin shine kawai duk yanda za Allah ya soki, ki ƙoƙari Allah ya soki. Kun fahimci magana? Saboda in Allah ya soki, shi zai naɗa miki sarauta ba ɗan adam ba. Kuma Allah shi zai zaɓe ki, kuma in Allah ya zaɓe ki, ko an ki ko an so sai an yi ki. Domin ita ma abin da ya janyo Allah ya so ta kenan kuma ya zaɓe ta ɗin. Ina fata jama'a muna tare. Idan mun samu lokaci wata rana kila mai ko da muhadara ne akan dalilan da ke sa Allah ya so bawa. Mun taɓa yi nake ga ko? Mun yi? Muna da shi? Bidiyo da audio? Akwai bidiyo da audiyon shi? To ba sai mun maimaita ba, sai za a iya tura musu a group. Sai na 11 daga cikin darajar Nana Aisha radiyallahu anha da falalanta da abin da za mu koya a rayuwanta shine ita 'yar aljanna ce. Tun tana duniya an faɗa mata ita 'yar aljanna ce. Wanda ko aka gaya masa ɗan aljanna ne, ai ya gama samun kwanciyar hankali, ko ba haka ba ne? Mutum ya gama samun natsuwa, ya samu tabbacin cewa shi ɗan aljanna ne. Wannan kuma yana cikin duk abubuwan da muka karanta a baya na hadisai. Mun karanta hadisin Ammar bin Yasir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ce da manzo Allah, Ammar yake cewa lallai ni ina tabbatar muku da cewa hadisi ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana Nana Aisha matarsa ce a duniya da lahira. Kun fahimta? Mun karanta wannan hadisin a jiya. Sannan kuma mun ƙara karanta hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Nana Fatima ko Ummuna Salma, shin yanzu a yake ce mai tana na Aisha din, ba za ki yadda ki kasance matana a gidan aljanna ba? Kun tuna ko? To sai kuma hadisin da muka karanta wanda iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mu ce ita ta tambaye shi da kanta, ta ce ina so in san suwaye matanka a aljanna. Wato in ma na kishi ne in fara tun daga nan kenan. Wata ta ce ya za a ba namiji mata a ce hurun in ga yanda suke, wani ma har guda 72. To mu kamar ta ce mu me ake nufi da mu? Ko wata ta taɓa yin wannan tambayar, ta ce to wai mu malam da ake cewa akwai hurun in ɗin nan, mun an je aljanna ina matsayin mu? Ai matsayin ki ya wuce nasu. Kun fahimci magana? Ki kwantar da hankalinki, kina da abubuwa guda biyu masu faranta rai. Na farko, in dai kin je aljanna, kuma ina fata Allah ya sa ku je aljanna. Idan kuka shiga aljanna za ku tarar da abu na farko shine ku ne manya a kansu, ba wai daidai wa daida kuke da su ba. Duk da wannan abin da kuka ji an faɗa, kuma ba ai a yanda kike nan za ki shiga aljanna ba, ke ma za a canza, za a upgrading ɗinki, ko ba haka ba ne? Saboda nan sulasula ya faɗi yanayin siffofinsu da kaza, ta ce wai to ai wannan mu ina, to wa zai ja da wannan? To ke ma ai ba haka za ki aljannan ba. Allah ta'ala zai mai da mu mafi kyawun halitta kafin mu shiga aljanna. Hatta girman mu da kuke gani na jiki yanzu, ba da wannan girman za mu shiga aljanna ba insha Allah. Kun ji na ɗaya? Sai na biyu, wannan kishin da kuke ji a duniya babu shi a lahira. Magana ta ƙare. Allah ta'ala ya ce wa naza'na ma fi sudurihim Min gillin, sai ce ikhwanan. Kila kina ganin ta ki rungume take ce, oh, a madalla, aiko wallahi a duniya bai da matsala, nan ma na san ba za ku samu matsala da shi ba, ba ma za ki damu a ranki ba. Haka ne? To wannan yana daga ciki, ba matsala ba ne insha Allahu ta'ala. Sai a fa'idan mu ko darajar mu ta 12 ko? Haka ne, na 12 ne? Na'am. Nana Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ta ta zamto mace ce mai albarka ga al'umman musulmi. Mace ce mai albarka ga al'umman musulmi. Tana da albarkan da kowane musulmi yana cin albarkacinta. Kun gane? Idan aka ce albarka, malamai suka ce da larabci shine kathratul khair wa ziyadatu. Kathratul khair, a samu alkhairi mai yawan gaske, sannan kuma ba zai kare ba, sai dai ta karuwa. Shi ake ce ma albarka, a samu abu na alkhairi mai yawa, sannan kuma ya zamto baya karewa, sai dai ya ta karuwa. Shi ake ce ma albarka. To Nana Aisha ta zo mu wannan al'ummar da albarka mai yawa, ta zo musu da abin da kullum suna amfana da shi kuma karuwa yake ta yi, ba zai kare ba. Idan aka samu wannan, suka ce shine shaidan da Usaid bin Hudair, sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya mana na Aisha tare da a gaban sahabbai baki ɗayansu. Suka ce daga cikin albarkanta, in ji Usaid bin Hudair, sahabbai duk suna wurin kuma yake bayani, ya ce daga cikin albarkan da Allah ya mana na Aisha shine sanadiyyanta ne. Ku riƙe wannan don kila zan iya tambaya a kai. Sanadiyyan na Aisha ne aka saukar da ayan taimama. Sanadiyyanta ne aka saukar da sauƙi da aka yi ma al'umma su rinka yin taimama. Sanadiyyar na Aisha radiyallahu anha aka saukar da ayan da aka yi ma al'umma sauƙin su rinka yin taimama idan ba su samu ruwa ba. Da haka dai ayan taimama ta sauka ne sanadiyyanta, kamar da ya zo a cikin hadisin Imam Bukhari, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ta ba da aron abin wuyanta ga Asma, yayarta Asma binta Abi Bakrin. Ta ba ta aron abin wuya, kama a ce na zinari ko awarwaronta ko na makamancin wannan. Ai sai aka neme shi aka rasa, ma'ana ya faɗi. Kamar ki ce mata, to gashi ina da guda biyu, ki ɗan ɗaura wannan, an gama biki kya dawo min da shi. Mata na ɗan yin haka ko? Suna rufa ma junansu asiri, yana da kyau, ba laifi ba ne. Sai dai don Allah an baki kar ki ɓatar, kar kuma ki je ki canza musu da wanda ba shi ba. Dan na sha ganin cases, akwai wata mata da ta suna da wannan. Har in an ga ta shiga, kuma ita amare take bi. Kun san amarya yawanci akan kawo ta da dukiya. To da an yi amarya, har sai da aka koma ana gargaɗin su, da an ga ta shiga gida amarya za a ce kina da gwal? Eh, to wallahi a hirɗinki. Duk wani abu mai tsada, wance in kika biye mata sai ta naƙasa kikan aje ko ina. Har an mata wannan shaidan. Wallahi ni kaina sai da na zo na san matan saboda bala'i da fitina. Ina kuma ta rasu ma, Allah dai ya yafe mata. To wannan abin da ta ba da aro na Aisha din na abin wuyanta ko awarwaro, sai ya faɗi ba a gan shi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tura wasu daga cikin sahabbansa, ya ce su je su bincika hanyar da aka biyo, inda raƙuma suka bi da dawakai, su bi hanya su duba ko za su ga wannan abin hannun ko abin wuyan na Aisha da ya faɗi su kawo. Da sahabban nan suka tafi, suna cikin nema sun yi nisa, sai lokacin sallah ya yi. Sai lokacin sallah ya mene, ya riske su. Gashi kuma ba ruwan alola. Ga lokacin sallah, gashi sahara ne, ba ruwan alola. Su kuma sahabbai sun san inna salata kanat alal mu'minina kitaban mene, manquta, wajibi ne kiyaye sallah. Kawai sai suka yi sallan su ba tare da alola ba. Suka ce ko ma menene mai sallah, in mun koma mu gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, in na gyara ne sai a gyara mana, in mun yi daidai shi kenan. Ka ji sahabi da ƙoƙari. In wata ce za ta ce tun da shi ya aike mu, walla kawai mu ci gaba, in mun koma ma in ta kila ma an yafe mana sallan. Wata za ta iya cewa haka, tun da shi ya aike ma kila ma ba dole sai mun yi sallan ba, musamman dan Najeriya. To lokacin da suka dawo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka kawo masa kukan cewa lokacin sallah fa ya riske su, ba su da alola, ga abin da suka yi, ina hukuncin wannan abin da suka yi? Shine sai Allah ya saukar da ayan taimama wanda take cikin Suratul Ma'ida. Kenan wane ne sanadin saukan ayan? Nana Aisha.
Kun fahimci magana? Kenan duk taimaman da za mu yi a duniya, Nana Aisha tana da lada. Duk taimaman da za mu yi shine albarkan da ake nufi. Kema matarsa hidima kuma sai ta mata gori, ko kuma ya zamto bai mata hidima. Kamalan namiji shine ma mace hidima. Wannan kamala ce. Alaman Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi namiji shine idan Allah ya bashi mata ta aure ko ya bashi ɗiya mace. Ku riƙe wannan maganan, ko da yake maza zan fi so su riƙe, suna biye da mu kuma suna jin mu kuma za su ji mu insha Allah nan gaba. Daga cikin kamala na ɗa namiji shine iya ƙoƙarin shi, ba abin da ya zamto ba zai iya ba. Wanda ba zai iya ba, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Amma abin da mutum zai iya ba daidai ba ne ya kasa hidimta wa mace a cikinsa. In na ce mace, ina nufin mata, ina kuma nufin 'ya'ya mata. Ga dalili na a kai. Na farko, ita mace gaba ɗaya an ɗaure rayuwarta a ƙarƙashinka. To ya kamata ka nuna kai shugaba ne ta hanyar nuna iya rainon abin da kake jagoranta. Duk shugaban da ya iya kulawa da abin da yake jagoranta, yake raino, ya ƙarfafi abin da yake raino mai rauni ya zama mai ƙarfi, to wannan shugaban abin a jinjina masa ne. Kun ji na farko? Sai na biyu, su ne suwa ne? 'Ya'ya mata. Duk wanda Allah ta'ala azurta shi da 'ya'ya mata, ni dai a fahimta ta shine gaggauta kyautata musu tun suna ƙanana, saboda su suna da wani lokaci da ake kawowa wanda ko shugaban ƙasa ne mahaifinsu dole su fita su bar gidansa, shine kamala a wurinsu. To mace idan ba a taimaka ta ci arzikin gida tun a farkon lokaci ba, to ƙarshe zai wahala ta iya moran iyayenta kamar yadda 'ya'ya maza suke moransu. Ina fata kun fahimci wannan. Za ka tadda cewa daga lokacin da ta kai shekara 16, 17, 18, kafin 20 ɗin nan, sai ka ga maganan cewa ake kawai ma ana ita kanta tana so ta bar gidan. Duk ni'iman da ke gidan nan, ko da ta koma inda bai kai nan ba, ko inda ma kila wuya za ta sha, sai da haka ne za a haƙura ta bar gidan. To ya kamata idan mutum yana da 'ya'ya mata, duk wani abu da ya kamata da za a ce mai kyautatawa ta babin ilimi, ta hanyar Allah baka dukiya, su mori dukiyanka, su amfana, su ji daɗinta, su san cewa sun ni'imtu da arzikin da Allah ya maka, to yana da kyau a yi musu a farko. Saboda shi namiji za ga wani ya kai shekara 26, 27, wani ma har 30 har da ɗoriya, yana nan kwanan shi ma a gidan yake, da shi ake cin kaji, ake cin maiƙo, ake cin komai, duk inda za a da shi za a yi. Kafin a tuna wance, wata ma da an tuno ta sai a ce ai tana da miji, ai tana da miji. Wasu iyayen ma ko suna so su kyautata mata sai ce mu in mata ma fa mun yi ma mijin ne, kin ji, mu yi abin mu a gida. To sai ka ga mace tana cikin asalin wato takaituwa. Wannan yana fata Allah ta'ala ya sa yan uwanmu maza su ji kuma su iya ƙoƙarin su wurin kyautata ma matan. Allah kuma ya baku abin da za ku kyautata musu kuma ya saka muku da alkhairi. A wata ruwayan Usaid bin Hudair ya ce da suka ga wannan abu da aka saukar da wannan ayan ta taimama, sai da suka yi ma Nana Aisha godiya, suka ce Allah ya saka mata da alkhairi. Ma'ana ta zamto sanadiyya na samun sauƙi wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai darasinmu na nawa? Na 13, wanda yake falala ne shi ma da daraja a gare ta. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsananin sai ya zamto ya yi jinya a ɗakinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi jinyan ajali, ba inda yake so ya ga ya kasance kamar ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha. An karɓo daga Hisham daga mahaifinsa ya ce lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya kasance yana rashin lafiya, yana jinya, akan rinka ɗaukan shi. Idan yana ɗakin wance, sai a ɗauke shi a kai shi ɗakinta. Idan kwananta ya ƙare, ba kwananta ya ƙare ba, idan girkinta ko da yake Bahaushe ma musamman ƙasan Sokoton aka ce kwananka sun ƙare, me yake nufi? Ka tashi daga bacci. Muna itikafi a masallaci, wani ya ce kai mallam tashi kwananka sun ƙare, na cin Allah da ba su ƙare ba. Kaga shi yayi daidai, ni ma na yi daidai ko? Shi yayi daidai da nufin me? An Sokoto. Aran ma kai ne ba Sokoton cikin mu anan. Ka tashi daga bacci ko? Ka tashi ka yi ibada, kaga yana da gaskiya. To amma ni kuma cewa kwananka sun ƙare a ƙasan mu, ai mutum ya mutu kenan ko? Yawwa.
To wannan lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yake jinya na ajali, ya rinka tambayan iyalansa, yakan ce aina ana gadan, ina nake gobe, ma'ana gobe ina nake, har suka gane cewan so yake dai a kai shi ɗakin Nana Aisha. Kun gane? Kuma daga cikin abin da ya sama hakan zaka fahimci likita ce ita, tana da kula sosai. Wata matan tana da lalaci, wata ba ta da, ba lalacin take da shi ba, amma ba ta saurin ɗaukan hannu. Wata tana buƙatar sai an ta ce mata ki ɗan ɗora min ruwa kafin in gama. In kuma ka shiga wanka ka ce da Allah ki ɗan ɗinɗima min abinci kan in fito. In ka fito ka ce da Allah ko takalmi na ɗin nan wanne ne yara suka goge. Duk matakin da za ka yi sai ka ta tuna mata, sai kai ta gaya mata. Wata ma sai kai ta tisawa kaman kwalli. In kana so taimaka abu ƙarfe 8 sai ka ce mata ina ga ƙarfe 6 fa zan fita. To in kai sa'a za ka yi latin minti 15, sai 8 da kwata. Galibin mata kuna da wannan. Galibi wasu ba haka suke ba, wasu sun mafi mazan zafin nama. Amma dai mafi yawa gaskiya mata suna da wannan ɗabi'a. In ka san 10 za a yi abu, ka ce to 7:30 za mu fita. To in Allah ya yarda, Allah ya taimake ka, ka yi gaggawa ka fita 9:30. In ko ba a yi sa'a ba sai 10 da kwata kai da samun wannan abun nan. Kuma kana yi za ce ni fa na manta ne. To ai ka ce ai kaza, ka ce ai kaza, shi yasa na manta kaza. Kuma alhali ya kamata a ce bata manta da shi din ba. To sai a yi ta haƙuri da yanayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya ce ina nake gobe, har dai suka gane cewa asalin wato Nana Aisha ke nufin a kai ta ɗakin shi. Saboda daga ran da aka kai shi ɗakin Nana Aisha sai a ga baya tambayan gobe ina nake. Ya nuna ina yake so dama a kai shi ɗakin Nana Aisha. Da matan suka ga haka kawai sai suka yi mitin, suka samu sauran iyayen muminai suka ce da su gaskiya mun haƙura a te jinya a ɗakin Nana Aisha kawai mun yafe mishi, ba sai an rinka wahal da shi ba. In ma gaisuwa ne ko dubiya ma rinka shiga muna duba shi. Sallallahu alaihi wasallam. To amma a nan wa ya fi karamci tsakanin su da suka bar kwanan da ita da ta amshi kwanan? Su suka fi? Kun yarda? Me dalili? Eh, sun danna kishinsu. Ai Allah shaida ne, ba wai dan ransu na so ne za su faɗa haka ba ko? To amma saboda mi suna so su daɗaɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda shi suka yi abin. Dan in dan Nana Aisha ce ba za su yadda ba. Ba za su yadda ba. Mace wani lokaci za ta ɗaga maka ƙafa ba wai dan abokiyar zamanta ba, sai dan kai ɗin da take so ba ta so ka samu matsala, sai ta haƙura. To kaman haka ne. Kun ga wannan shi ma sai nuna cewa daraja ne na kawaicin da suka yi mata. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu matsayi wurin Allah. To sai na 14 shine wafatuhu sallallahu alaihi wasallam fi baitiha wa dafnihi fi. A manzala sallallahu alaihi wasallama ya rasu ne a ɗakin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, kuma a ɗakinta aka rufe shi. Ya rasu a ɗakinta kuma an rufe shi a ɗakin nata. Jama'a kun fahimta? Wannan matsayi ne mai yawa. Ko limamin unguwanku ya rasu aka ce a rufe shi a an zaɓi ɗakinku ko gidanku a rufe shi, an rufe mutum mai daraja. Haka ne? To, balantana annabin Allah. Manzala sallallahu alaihi wasallam, na Aisha da kanta take cewa daga cikin ni'imar da Allah ya yi min a rayuwata shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a gidana kuma ya mutu a ranar girki na. Duk da sun ce a kai can ana ƙidaya, in wance ce ke da girki to za ta yi kaza, za ta kawo mishi. Kun fahimta? To amma ya zagayo a rananta ne, saboda in sun ce har girki da waye duka a ɗauke, kaga kuma za su koma kenan su kamar sun zo kallo, sun zo zaman, ba su samu ladan jinyan shi ba. To sai zamana yana ɗakinta, yana gidanta, amma dai ba matsala, sukan iya kawo mai abinci ko kaza idan ba ranar girkinta ba ne. To ta ce wannan ko rasuwarsa ya faɗo a ranar girkinta ne. Sannan kuma Allah ta'ala ya ɗauki rayuwan shi yana tsakanin ƙirjinta da wuyanta. Kun gane? Tana rungume da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za ku shayar da yaro kuke yi, ba a kansa yakan zamto tsakanin wuyanku ne da ƙirjinku ko? To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙirjin Nana Aisha radiyallahu anha ya rasu. Allahu akbar. Sannan kuma ta ce Kafin mutuwansa sai da Allah ya haɗa yawun shi da yawun bakina. Me take nufi? Shine yana kwance ciwo ya masa tsanani, sai ga Abdullahi ibn Abdurrahman ibn Abi Bakrin nake tsammani ya shigo, ko Abdullahi Ibn Umar, ko dai wani daga cikinsu ya shigo yana yin aswaki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙura masa ido. Sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kana so ne ka yi aswaki kai ma? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam mata ishara da cewa eh, ran shi yana son haka. Shine sai ta ɗauko aswaki, sai ta tattauna shi da yawunta har sai da ya taushi sosai, sannan sai ta goga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ta bashi ya goga a bakin shi. Kuma wannan aswakin shine na ƙarshen da ya haɗu da Ubangiji da shi, la'alla saboda saukan da mala'iku za su yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara tsaftace bakinsa don su cin masa cikin aminci. To shine ta ce Allah ya haɗa yawunsa da nawa kafin ya bar gidan duniya. Darasin da ke cikin nan shine, ashe mace ta gari ba ta kyaman mijinta don ya shiga jarabawar rayuwa, musamman na jinya. Akwai wasu mutane a duniya waɗanda suke yi maka kara irin karan da bai kamata ka manta da su ba. Daga cikin waɗannan mutanen akwai wanda ya yi jinyanka a lokacin rashin lafiya. Duk wanda ya jinyanka lokacin da baka da lafiya, daga cikin alamun da ke nunawa shine don Allah yake rayuwa da kai. Saboda musamman rashin lafiyan da ke tsanani ya kamari yana daga cikin dalilan da ake iya tunanin ana iya rasa rayuwa gaba ɗaya. To mutumin da yake ganin kana halin da ma za ka iya barin duniya, amma ya tsaya tare da kai, ya tausaya maka, ya taimake ka, to wannan mutumin bai kamata ka watsar da shi ba a lokacin da Allah ya baka dama. Kun fahimci wannan? To galibi a yanzu mata kuma ba su ci, musamman mutumin da yake babba ne ko mai dukiya ne ko mai wani matsayi ne, da wuya kaga sun zauna da shi domin Allah, sai don abin hannun shi. Ina fata kun fahimci wannan. To ita yanda Nana Aisha ta mai da hankali wurin jinyan Annabi sallallahu alaihi wasallama da asalin tsayuwa ta ga ta yi masa ɗawainiya, duk da tana ganin alamar rasuwa, amma tana ƙoƙari iya ƙoƙarinta ta ga ya warke. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne, ba kowace mace za ta yi ma wannan a duniya ba. Har macen da take son ka akan iya kai matsayin da takan iya sarewa, ta iya sarewa ya zamto ba ta iya irin abin da take ba. So da yawa za ka ga wani injinyansa ma ya tsayi, matan ka ji har habaici suke masa, za ka ji har ana mishi habaici. Wasu akwai mutumin da yake da kuɗi sosai, jinyan shi aka ce za a kai shi Saudi German a ƙasar Saudiya a yi masa jinya, da matan da 'ya'yan suka taru suka ce gaskiya sai dai in wani ne za su kawo gudunmuwa a kai shi, amma su ba su yadda a kai shi da kuɗin shi ba. Me ya faru? Suka ce gaskiya su a iya hannunsu da yadda likitoci suka ga alamar likitoci na yi da shi, ba miƙewa zai yi ba, kawai za a halaka musu dukiyan gado ne. Sun manta su ma wata rana kafaɗa za a ɗauke su. Shi ma ba da shi ya zo ba, nan ya samu nan zai bari. Su ma kuma dole za su bari watan wata rana. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. To amma ku duba yadda Nana Aisha ita ta tsaya, ba ta kalli waɗannan abubuwan ba, ta yi hidima har zuwa ƙarshe. Wannan darasi ne mai girma da ya kamata mata su ɗauka. Kuma ni a iya fahimta ta, ko in ce a ɗan ƙaramin fahimta ta, duk matan da suka yi ma mazajensu hidima har suka wahala da mazajen, to galibi za ka ga hatta a 'ya'yansu sun fi albarka. Hatta a 'ya'ya za ka ga 'ya'yansu sun fi albarka a gidan fiye da na waɗanda ba su yi wannan abun ba. Wannan ni na gani ne ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. A nan garin Kaduna na faɗa wurin tafsirin maza, ko da ban faɗa ina ba ne, amma a nan Kaduna ne. Ni mun yi rabon gadon da aka roƙe ni a sa na matsayin shaidu a kotu na waɗanda za a yi rabon gadon, saboda ana so a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba saɓani a nan. To wanda ya nemi in shiga shi ma ya rasu yanzu, Allah ji kanshi da rahama. Abokina ne tun 2001 muke tare da shi, shekara 25 a jami'a. Na shiga na ba da hoto na, na cike takardu da kaza da sauransu. Sannan aka roƙi cewa in raba gadon, sai na ce to su ban dama in sa wani abokina a ciki. Muka je da shi. Kuɗi kawai, tsuran kuɗi da mutumin na ya bari, kuɗi ba a fara maganan kadara ba, ya bar naira miliyan 108. Miliyan ɗari da 8. Kuma su magadan ba su san akwai miliyan 80 da wani abu ba, a duk tunaninsu miliyan 20 da wani abu ne ya bari. Sai da aka zo zaman sai ta bayyana akwai wasu miliyan 80 da wani abu, kuɗi ya kai miliyan 100 da 'yan sauran. A nan gurin tun a nan sahu ya yamutse. Tun a nan gurin sahu ya yamutse. Akwai wani mutum da ya rayu tare da shi, ya wahala da shi, kuma dattijo ne, kuma yana da amana, ya riƙe masa amana. Wasu kuɗaɗen ma manya shi ya san inda suke, shi ya faɗa aka samo su. Shine sai uwar gidan dattijuwa ce, ta ce don Allah ina so roƙi alfarma ɗaya kafin a raba gadon nan, idan da hali don Allah ya zamto wannan dattijan nan da ya zauna da Alhaji akwai gida na wuri kaza, tunda yana da gida a garin da mutumin nan yake, tsohon nan kuma bai da komai, bai da kaza, don Allah mu yafe a bar masa wannan gidan ya zauna, mu ɗan yi kare-karen wani abu tunda manomi ne, mu ba shi abin da zai noma ya ji daɗin rayuwar shi. A gabana ta ce ai sai ki yar kanzagi a gabanmu. Tun daga nan na san ba mutunci kawai, ni ma sai na ɗaura baƙin gilashi. Sai na fito musu a ɗan boko ba ustazu ba, saboda su haka mutane suke. Idan ba su da kirki a ɗan boko za ka fito musu, in sun gane kai ma idanka da kwalli sai ka koma ustazu, sai kai ta musu wa'azi. Haka ake zama da mutane. Wanda ya san mutuncinka da addini sai ka zo masa a malami, wanda bai san mutuncin addini ba sai ka fito masa a tantagaryen kai ma ka yi boko. Idan kuka buga ya ji ba sauƙi to sai ka dawo kan addinin in ya sallama, in bai sallama ba kuma ku tafi a haka. Jama'a kun fahimci wannan? To wallahi ƙarshe in taƙaice muku sai suka bijire. To ita uwar gidan sai ta ce to ni zan roƙi alfarma ɗaya, wannan gidan a sa shi a gado na da na 'ya'yana. 'Ya'yana sun fi ni ƙarfin gado, ga su a zaune. A matsayina na uwarku ina roƙon alfarman in an sa gidan nan ku yafe mu ba bawan Allah nan. Suka ce wallahi sun yafe, kuma a cira su a kuɗinsu a bayar. Cikin mazan wanda ya bijire ce ba za a yi ba, ya ce akwai ta sabuwar motar mai gidan, shi an sa ranar auren shi, ita yake so ya bikin aure da ita, don haka a tabbatar an sa mishi a gadon shi. A tabbatar an sa mai a gadon shi, shi ita yake so ya sha'anin aure da shi. Wallahi za ku yi mamaki, ba shekara ɗaya ba suka talauce. Shekara ba ta zagayo ba sai da aka neme ni sulhu na kuɗi sun lalace. Ce ni kuma na ce ba za ni ba, na riga na gama na. A riga na gama nawa. To kun ga wannan bai da amfani ko? Allah ya shiryar da mu. Mu ɗan ji a gurguje, muna da minti na ga 2 ko 3 insha Allah sai mu takaita. Sai gaban mu ta nawa? Ta 16. Na yi na 15. A na 15 ne, sorry. Na nawa na yi yanzu? Na 14. Lallai kan kuna ganewa. Allah ya muku albarka. Na 15 daga cikin darussan da za mu ɗauka shine duk wanda ya cutar da Nana Aisha to ya cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda duk wanda ya so ta ya so shi. Mun faɗi duk wanda ya so ta yana son shi ko? To haka duk wanda ya cutar da Nana Aisha ya cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina muka fahimci wannan shine hadisin da muka karanta a baya, hadisin Ummu Salama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ya ke Ummu Salama, kar ki cutar da ni gan akan Nana Aisha. Kar ki cutar da ni akan Nana Aisha. Ashe in har kika matsa sai an cutar da ita, ni kika cutar. Shine har sai a ƙarshe take cewa mene, tana neman, tana tuba zuwa ga Allah ko akan tasyi abin da zai cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma ya ce mana na Fatima, ba kya so wanda nake so ba, ma'ana kika ki wanda nake ki, wa kika ki? Ni. Sai na 16, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana Aisha shaida na alkhairi. Yana daga cikin darajanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mata shaida na alkhairi. Lokacin da hadithatul ifk ta faru, ifki, wannan kanzan kuregen da aka yi ta yada a lokacin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau kan mimbari, ya tsaya akan mimbari, duk duniya ta ga annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin. Sai aka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku taron musulmi, kada wanda na ƙara ji cikin ku yayi wani abun da ya cutar da iyalan gidana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar wanda ya ƙara wani abun da zai cutar da mene iyalan gidana. Sannan a ƙarshe sai ce, fa wallahi Ina rantsuwa da girman Allah, la ilaha illallah. Annabi ya rantse, magana ta yi tsanani. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ina rantsuwa da Allah, ma alimtu ala ahli illa khaira. Ban san wani abu game da iyali na bana na Aisha in ba alkhairi ba. Kun fahimci magana? Ban san wani abu game da iyali na ba idan ba alkhairi ba. To menene darasi a nan? Shaidan miji shaidan Allah ne. Sai dai miji ya ƙoƙari ya zama adali, ko yayi in an masa alkhairi ya faɗi, yana da kyau. Faɗin alkhairin iyalai yana da kyau. Akwai wata mata da nake yawan faɗi a karatu, kar ku zama irinta. Ban san me take aikatawa ba, amma dai akwai tashin hankali. Akwai malaminmu kuma yaya ne a wurina ni da nake magana a Zaria. Suna zaune da wani abokinsa, aka zo aka ce ma abokin Allah ya ma iyalinsa rasuwa. Kun ji maganan nan? Yan ba suna ɗan surutu ko? Aka zo aka ce da shi iyalinka Allah ya mata rasuwa. Wallahi mutumin nan kawai yana kan dakali ne. Suna zaune a dakali, kun san gidajenmu na Zaria yawanci ana yin dakali. Kawai sai ya sauka daga dakalin ne ya faɗi ma Allah sujadan godiya. Malaminmu nan take fashe da kuka. Labarin mutuwan matarsa aka kawo, amma godiya ya ma Allah, sujjada ya gode ma Allah. To kaga wannan kar a tona. Amma dai yardan miji na gari yana daga cikin yardan Allah. ‘Yan uwa, gaba ta kusa ta uku da ƙarshe shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kula da ƙuruciyan Nana Aisha. Yana kula da ƙuruciyanta. Na faɗa muku ɗazu, duk wanda zai aure wadda take da ƙananan shekaru sai ya yi haƙuri. Haka ne ko? Sai ya yi haƙuri saboda irin abubuwan da zai rinka gani. Urwatu bin Zubair, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya karɓo daga Nana Aisha ɗin, Allah ya ƙara yadda a gare ta, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya fito daga gida sai ya ga 'yan yara, 'yan mata, ƙananun yara suna wasa, kuma ƙawayen Nana Aisha ne. Kun fahimta? Ƙawayenta yara ne 'yan mata ƙananu suna wasa a waje. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya gansu, sai ya ce musu ku shiga gida, tana can tana jiran ku. Me yake nufi? A je cikin gida a yi wasa. Shi yasa wata rana ya shigo ya ga tana saka yar tsana kamar yar bebi haka da ganye. Ya ce mata wannan fa, ta ce a'a, ai dokin Annabi Suleiman ne. Ta ce ma nan sallallahu ai dokin Annabi Suleiman ne. Sai manzo Allah sallallahu ya ce a'a, doki kuma da fuffuke? Sai ta ce baka je dama an ce dokin Annabi Suleiman yana da fuffuke ba? Annabi ne fa kaji ta, amma take mai fatawa. To manzo Allah sallallahu alaihi bai fushi ba, bai ce ka ji ƙuruciya ba, bai ce ka ji kaza ba. To yakan biye mata. Daga ciki ma har yakan yi tsere da ita. Yakan yi tsere. Farkon mai sunan shi, farkon aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya ce mata ai tsere. Da yake jikinta ba nauyi, yarinya ce, sai ta tsere ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fintin kau, ta mishi dariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, ya murmushi. Sai da ta girma, shekaru suka zo, ta nauyi, ya ce to a zo a ƙara yi. Ana ƙara tsere, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsere mata, sai ya ce to an yi 1-1. Kin tuna shekara 18 da suka wuce? To yanzu kin isa ki yi mu gani. Ma'ana ba zai yiwu ba. An gane ko? To wannan kula da ƙuruciyar nata darasi ne. Darasi ne babba wanda ya kamata cewa a shi yaro yana buƙatan a sako shekarun shi ana so ya gane abin da ake so ya koya. To an ce min saura minti 1, amma dai 19 ne, bari mu ƙarshe su ko a taƙaice insha Allah. Na 18 shine Allah subhanahu wata'ala shi da kansa ya jibinci wanke ta akan sharrin da aka yi mata. Allah subhanahu wata'ala shi da kansa ya jibinci wanke ta a sharrin da aka yi mata. Shine faɗin Allah, innal ladhina ja'u bil ifki isbatun minkum. Mun tuna wannan ayan ko? To darasin da ke ƙarƙashin wannan kuma shine, ko da mutane sun nuface ki da sharri, ke ki gyara alaƙanki da Allah. Shi yasa da aka zo aka gaya mata, ta ce wallahi ba wanda za ta nemi ya wanke ta sai Allah. Kuma ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ina rantsuwa da Allah, ni na san sai Allah ya bayyana gaskiya na. Har take cewa ban taɓa tsammanin ni matsayina ya kai Allah ya saukar da aya saboda ni ba, amma dai kawai ina tunanin ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi mafarki ko wani abu dai zai faru da Allah zai nuna ni ke da gaskiya. Ta ce amma ban taɓa tsammanin wai saboda ni Allah zai saukar da ayan Ƙur'ani ba. Sai gashi Allah ya saukar da ayoyi 13 ko ayoyi 10 a Suratun Nur, ɗaya bayan ɗaya. Allah bai yanke magana ba har sai da ya koma yana zargi, yana tuhuman wanda suka ji labarin me yasa ba su kare ta ba. Laula isamituhu dhanna almu'minina ko wal mu'minati bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin. Me yasa da mu'minai ku kuka ji, mu'minai maza da matanku, ba ku yi mata zaton alkhairi ba, kun ce wannan ƙarya ne? Haka fa Allah ya rinka cewa. To shine nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan abu ya faru, sharri ne fa mai ƙarfi fa, mai ƙarfin gaske fa, saboda har sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka ce mata, ya Aisha, in kin sa abin da aka faɗa gaskiya ne, ki tuban ma Allah. Ku duba yadda suke da alaƙa fa, amma ya faɗi wannan maganan, ku kun san lamari ya kai lamari. Sannan tashin hankali ne a rayuwanta na ƙarshe, saboda lokacin gaba ɗaya fa shekaran ta 16 a duniya. Ba wata mace ce da take da tunanin da za ta iya shirya dabara na ta haɗa nan da haɗa can, ta ɗauko wance ta ma wance, ta tuntuɓi wance, ba wannan waye. Shekara 16 kai har sai da gidanta ya mata kunci, ta ce ma annabi sallallahu alaihi ina so ka bani dama in koma gida in zauna kusa da iyayena, kila zai fi min sanyi a raina. Kuma ya bata izinin haka. Kuna jin wannan? Lokacin da aka saukar da waɗannan ayoyin aka wanke ta, Sayyidina Abubakar, dan Allah ku ji wani sirikin arziki malam, da ya zo ya gaya mata Allah ta'ala ya saukar da ayoyi ya wanke ki, tashi ki je ki ma'anar sallallahu godiya. Ku ji abin da ya faɗa, tashi ki je ki ma'anar sallallahu godiya. Kun san me ta ce? Sai ta ce ba wanda zan gode ma, Allah kaɗai da ya wanke ni shi kaɗai zan gode ma a rayuwa. Mata manya ko? To duk da wannan ya kasance dai Allah ta'ala da kanshi shi ya wanke ta, ya tsarkake ta. Da haka shi ya sa na gaya muku a farkon wannan karatun, duk wanda ya zagi na Aisha to kafiri ne shi, saboda ayoyi ne suka sauka guda 10 suka wanke ta. Daga ita sai Sayyidina Abubakar, su ne waɗanda duk wanda ya zage su to wannan mutumin ya fita a musulunci. Haka yake abin ittifaƙan, ba malaman da suka yi saɓani akan wannan, saboda zagin su zagin Ƙur'ani ne. Ƙur'ani ya riga ya wanke su tas, to dawo da su ruwa kuma ƙaryata Ƙur'ani ne. Allah ya tsare mana imaninmu. To sai na ƙarshe shine taqlidul ithmi fi ifki Aisha. Duk wanda ya mana na Aisha ƙazafi to shi kam zunubinsa ya fi na kowa girma, yana daga cikin darajanta, saboda kamar yadda muka faɗa Ƙur'ani ne ya wanke ta, ya tsarkake ta. Abdullahi ibn Abbas yake cewa duk wanda ya zunubi ya tuba, duk wanda ya zunubi ya tuba, to an yafe masa tubansa. Ya ce amma fa banda wanda ya kutsa cikin mutuncin na na Aisha bayan Allah ya wanke ta, wannan kam sai sun haɗu da Allah za su ƙara ta can. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa. To wannan wani darasi za mu ɗauka? Na farko shine kar mu shiga cikin masu yaɗa jita-jita. Masu yaɗa mene? Jita-jita. Wani sahabi ya shigo gida lokacin ana ganiyan wutar rikicin. Kawai sai iyalinsa ta ce da shi, wai ni ko ka ji labarin abin da ake cewa Nana Aisha kam ta yi? Sai ce mata wance ta ce da am, ya ce zo. Da ta zo ya ce mata zauna, ta zauna. Sai ya ce zan tambaye ki kuma ina haɗa ki da girman Allah, za ki iya aikata abin da aka ce Nana Aisha ta yi? Ta ce na rantse da girman Allah ko mutuwa zan yi ba zan aikata ba. Sai ya ce to zan miki tambaya ɗaya, da ke da ita wa ya fi wani, da ubanki da ubanta wa ya fi wani, da mijinki da mijinta wa ya fi wani? Ita dai ummul mu'minin ne, ke ba ummul mu'minin ba ce. Ubanta shine Sayyidina Abubakar, kin san ko ubanki bai kai shi ba. Mijinta shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kin san ni mai magana ban isa in kai annabin Allah ba. Sai ta ce astaghfirullah, ce ya fi miki sauƙi. Kun fahimci magana? To yan uwa, wannan shine a taƙaice. Na ƙarshe, girman zunubin wanda ya shiga cikin maganan hadithatul ifk, kirkira da aka yi mata, shine muka ce Darasin shine kar mutum ya shiga cikin masu yaɗa jita-jita, an ce ka ce. Sai ta ce, wance fa an ce ta yi kaza. A ce ina kika ji labari? Ta ce wallahi daga Katsina aka bugo min waya. Wance daga Katsina ta ce wallahi ni ma fa a Maiduguri ne na ji ana maganan nan, mun je bikin wance. Daga Katsina an tafi Maiduguri. Daga Maiduguri sai a ce a Niger ne fa. Ke baki ji a Niger ana ta maganan nan ba, aka je mun ji kamar an ce daga Kaduna ne maganan ta faru. To kaga an ce ka ce kenan. Yanzu galibi abin da ke yawo cikin mutane kenan. Duk in zaka ji mutum na faɗin abu musamman na cin mutunci kuma ya fi saurin yaɗuwa. Da an zo kuma mutum bai da asali. To matsalan irin wannan azumin mutum da sallan shi za a kwashe a biya wanda ya masharri ko ƙazafi. Dan haka nan kan mu shiga cikinsu kuma Allah ya tsare mu. To ƴan uwa insha Allah wannan shine. Muna da sauran sati ɗaya ne ko? Daga sati mai zuwa mun gama. To insha Allah in Allah da ran Asabar wala Allah za mu ɗauki ummuna Hafsa kenan? Ko mu ɗaɗɗauko daga sauran mu haɗa, ko kuma mu ɗauki wasu maudu'an guda biyu na daban mai magana a kansu. Ko akwai maudu'in da kuke so ko ai muku muhadara a kai? Da haka muka yi matan farko ko? Akwai wani maudu'i da ku kuke tunanin za ku fi so a yi? Na'am? Akan shirka? To zamantakewan wani babi, aure, kasuwa, karatu. Kuma fa kun kawo magana ba. Sun kawo biyu. A yi magana akan shirka da tauhidi ko? Sannan sai a yi akan mu'amala na zama aure? To kun yi magana ƙwarai da gaske. A yi muku waɗannan? Ba matsala, insha Allah. Ina ga zan duba dangane da auren, kila zan duba Minhajil Muslim, akwai wasu abun nan da aka kawo. Idan na ga sun gamsar da ni akan babin, to kila zan muku photocopy shi sai mu karance shi. Kun gane? Idan na ga shi ne, in kuma ba shi ba ne dai zan dai samo abin da za mu yi din insha Allah. Mun karanta littafin Sifatul Mu'minatis Sadiqa ko? Zaujatin, wani ne muka yi kurmin mashi? Mar'atus Saliha ko? Mace ta gari. Ok, wannan na auratayya. Insha Allah za mu yi, kar ku damu. In Allah da za mu duba akan wannan, sai mu ɗauki ɗaya a Asabar, sai mu ɗauki ɗaya a ranar Lahadi. Akwai wani dattijo da muke ce mishi Baba Akilu, da shi muke karatu ko da yaushe a masallaci. Allah ya jarabe shi shekaran jiya ya je barakallahu zai dawo a mashin, mai mota ya buge shi, mashin ɗin ta ƙone gaba ɗaya, shi kuma ya karye a kafan shi da hannunsa. Yanzu haka yana emergency a asibitin Barau Dikko. Muna roƙon da Allah ku sanya shi a cikin addu'o'inku da kuke azumi, Allah ta'ala ya ba shi lafiya, Allah ya dawo da shi cikin mu cikin aminci, Allah ta'ala kuma ya mayar mishi da abin da ya rasa na mashin ɗinsa. Allah ta'ala ya datar da mu. Ina ganin wannan shine insha Allah ko? Subhanakallahumma. Idan akwai tambayoyi za ku iya rubuta tambaya in an yi ran Asabar sai amsa Lahadi. Kun fahimta? Yanzu waɗannan darussan da duk muka yi a baya, idan kuna da tambayoyi za ku iya rubutawa ko a yanzu ko ran Asabar sai ku bayar. Ran Lahadi muna iya ware ko minti 10 sai mu amsa tambayoyinku. Saboda wani lokaci a tambaya akan zo da abin da kila yafi wanda aka yi a karatu muhimmanci ga masu saurare. Allah ya datar da mu. Idan mai ɗakin mai girma Sarkin Ɗan Bushiya tana nan tare da mu, ina son ganinta da Allah idan mun tashi karatu minti 1 insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.